Kuma na gaya muku a karatu na can baya, Iblis yana zuwa a cikin hancin mutum sai ya zo ya zauna. Shi wajen ƙazanta ne, shi yasa a bayan ɗaki masu sun fi son zama a wajen bayan ɗaki, wajen ƙazanta. Shi yasa manzon Allah ya hana wurare guda bakwai ba a so ku dinga barin yaran ku suna zama a wurin. Wurin farko in ƙirga muku ko kun karanta? Yawa, wurin farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina barin yaran ku suna zama a inda ake zubar da kayan mahauta, abatuwa wajen da ake zubar da su kashi, su jini, su meme, to ku daina barin yara suna zama a wajen. Sa'an nan ku daina barin yara suna zama a wajen da makwancin raƙumi, inda raƙuma suke kwantawa, ku daina bari. Sa'an nan kuma tsakanin rana da inuwa, tsakanin rana da inuwa ku daina barin yara suna zama tsakanin. Sa'an nan bakin ƙofa, dokin ƙofa, kan ƙofa, kada mace ta je ta zauna ko yaro ya je zauna. Ina fata an gane. Duka irin waɗannan wuraren ba a so a shari'ar musulunci mutum ya yi. Har manzon Allah ya hana in mutum ya ga ɗan wani rami haka a gefe, mutum ya zai yi fitsari a ciki ko mace ta yi fitsari a ciki, wannan babu ba a so. Shari'ar musulunci duk ba a so. Ina fata an gane. Akwai wurare da yawa wanda shari'ar musulunci ba a so. Haka bayan ɗaki, idan ka je ka zauna a bayan ɗaki, waɗansu suna saka jacuzzi a bayan ɗaki, wato abun wanka. Abun wankan nan akwai rediyo, akwai TV a ciki. Haba, kai da zaka je ka yi wanka, ka yi ibada, ka fito, me zai kai ka je ka kunna TV, ka kunna rediyo? Kai a addinin musulunci wannan ba a yarda da shi ba. Babu laifi ka saka na kyalkyali, amma in ka saka kar ka je ka dinga jin waƙa, kana jin kiɗa, kana jin menene, kai za ku yi tarayya da shaidanu. Fa za ka shiga bayan ɗaki, abin da ake cewa bismillahi allahumma inni a'udhu bika minal kubusi wal kaba'isi. Babu laifi ka saka saboda fancy, babu laifi ka saka saboda kwalliya, babu laifi ka saka abun irin abun bayan ɗaki mai TV mai kaza ɗin ka saka a bayan ɗaki, amma ka saka saboda zamani ne, saboda ado ne. Amma kai kar ka je ka dinga kunnawa a bayan ɗaki kana ji. A shari'ar musulunci ma ba a so ka je bayan ɗaki ka zauna kana waya. Duk da dai akwai irin mata masu kakale kakalen nan, wani zai sai gudu bayan ɗaki sai je ce na ga ke kira ni, hello, sai ta ce ya na ji bathroom voice, ya na ji muryan kaman kana bayan ɗaki. Eh, ina nan, shegiyan tana ji na. To yanzu ya za a yi? Eh, ki bari kawai, bari zan ce miki sunanki kai Buba. Zai ce na'am. Wani ya je yana yi haka, matan ta tare shi, tana tsaya bayan shi, ya ce tana ji na ai, tana nan ta bubu, ta zazzara ido tana kwance, yana waya hakan nan. Sai ta ce ah, to yanzu ya za a yi? Ce kawai ki ce yanzu ke zaki sunanki Babuba kawai. Sai to shikenan Babuba. Yana gama wayan kai haka sai ganta. Ya ce wallahi wallahi ki haƙuri, da Allah la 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 tuba ki haƙuri. Amma kada mata ta yadda wai ta miji ya dinga jin tsoron ta, wannan laifi ne, ba kyau. Ina fata an gane. Ku zauna da aminci duka, kowa ya ba ma ɗaya girma, ma'ana kai ka bata girmanta, ita ma ta baka girmanka.